أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da wannan lokaci. Ya kuke, ya himma, ya hidima, ya soyayya, ya ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam? To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana san Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, a yau a cikin tarihinmu insha Allah za mu yi tarihin ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine As-Siddiqul Akbar, ma'ana wato Sayyidina Ababakar Siddiq, sahaban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya zama lamba ɗaya a sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. In Allah yadda, yau a cikin tarihinsa za mu kasance da izinin Allah, insha Allah. Allah ya ba mu albarkarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar wannan sahabin na Annabi alaihi salatu wassalam, Sayyidina Abubakar Siddiq. Wato ‘yan uwa, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya musu girma, ya yi musu daraja, ya yi musu muƙami, wanda duk duniya Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙagi mutane kamar sahabban manzan Allah alaihi salatu wassalam ba. Inda ka cire annabawa, to a duniya babu sahabbai, babu waɗanda ya kai sahabban Annabi alaihi salatu wassalam girma da daraja da matsayi da muƙami a wajen sarki Allah subhanahu wa ta'ala. To Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hadisai masu tarin yawa akan sahabbansa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ya ku mutane, ina gama ku da Allah akan sahabbaina, kada ku zage su, kada ku zage su. Shi yasa shi Sayyidina Abubakar Siddiq a sabon Annabi alaihi salatu wassalam ya yi daban a sabon manzan Allah. Wato idan muka ɗauki Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar, Allah ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi, Allah ce wa tawasaw bis sabr. Wannan aya, ko in ce wannan sura, ta sauka akan mutum biyar. Allah subhanahu wata'ala bayan ya rantsuwa da wal asr ya ce innal insana, haƙiƙa mutum shine Aba Jahal. Allah ya ce lafi kusur, yana cikin taɓewa, yana cikin asara. Saboda me? A aiko Annabi a gabanka, ai ma duk wata mu'ujiza, ba wacce ba ai ma ba, amma ka ƙi imani, ka ƙi gane Allah, ka ƙi gane manzon Allah. To ai wannan asara ta kai ta kai. Abajal shi ne wanda ya sa aka kira dutse, shi ya sa aka kira bishiya, kai ya yi abubuwa da dama, amma ƙarshe bai imani ba. To shi ya sa Allah ya ce haƙiƙa Aba Jahal lafi kusur, yana cikin asara, illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani a farkon marra, shine Sayyidina Abubakar Siddiq, wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, shine su Sayyidina Umar, Wata waso bil haqqi, suka yi wasulci da ai gaskiya, shine irin su Sayyidina Usman. Wata waso bis sabar, suka yi wasulci akan ai haƙuri, irin su Sayyidina Ali bin Abi Talib. Shi yasa aka ce wannan ayar ta sauka akan mutum biyar: Aba Jahal, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali bin Abi Talib. To shi Sayyidina Abubakar an haife shi kafin a bayan an haifi Annabi alaihi salatu wassalam da shekara 2 da wata 4 da ‘yan kwanaki. Annabi alaihi salatu wassalam an haife shi a shekarar giwa, shekarar da Abrahata ya aika da su Aswad ibn Maqsud zuwa Maka domin a rushe ɗakin Ka'aba. A wannan shekarar da aka yi wannan ƙadiyya, a wannan shekara aka haifi Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan an yi shekarar giwa da shekara 2 da wata 4 da ‘yan kwanaki aka haifi Sayyidina Abubakar Siddiq. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya girma Abubakar da shekara 2 da wata 4 da ‘yan watanni da ‘yan kwanaki. Wasu malaman kuma suka ce Annabi ya girma Sayyidina Abubakar da shekara 3. To saɓanin ruwaya duka ba yadda ba ta kasancewa, tarihi ne. Sayyidina Abubakar Siddiq asalin sunansa na jahiliya sunansa Abdul Ka'abat. A nan gaba a cikin tarihin munasa, in Allah ya yadda, za mu ji yadda ya tashi daga Abdul Ka'abati Annabi yake canja masa suna. To sunansa Abdul Ka'abati ibn Abi Quhafata ibn Usman ibn Amiru ibn Amru ibn Ka'abi ibn Asadin ibn Tamim ibn Murrata. Don haka da Annabi alaihi salatu wassalam da Sayyidina Abubakar sun haɗa a kakansu shine Ka'abu. Idan ka ɗau nasabar manzon Allah za ta kai ka kan Ka'abu, Ka'abu kakan manzon Allah, shi ma kakan Sayyidina Abubakar Siddiq ne. To wannan ta sa Sayyidina Abubakar an haife shi a Makka, kuma shi ma Baƙuraishe ne. Bayan an haife shi, Sayyidina Abubakar Siddiq ya taso ya zama kamulin mutum, ya zama mutum mai dattako, ya zama mutum mai kula da kansa, tare da a wannan lokacin babu annabta, kuma babu wanda yake wa'azi akan abu daidai ko abu ba daidai ba. To Abubakar Siddiq, idan aka ce ya Abubakar zo mi caca, sai da Abubakar sai ya ce a'a, ni ban yadda dukiyata ta koma hannunka ba ba tare da kai min wani aiki ba, ko kuma kai dukiyarka ta dawo hannuna ba tare da ne maka wani aiki ba, ni ban yadda da wannan ba. In aka ce to zo a je a tara hanya, idan wani ya taho da dukiyarsa mu ƙwace mu mallake ta, Abubakar ya ce wannan zalunci ne, kai ma idan aka tare ka aka ƙwace ma dukiyarka ba za ka ji daɗi ba. Abubakar sai ya ce bai yadda da wannan ba. Sai aka ce to ya Abubakar, ya Abdul Ka'abati, zo ka sha giya, sai ya ce a'a, ni ba zan sha abin da zai gusar min da tunanina da hankalina ba, na aikata abin da bayan giyar ta sake ni na zo ina da na sanin abin da na aikata a gaban waɗanda nake jin kunya. Wannan ta sa sai na Abubakar sai barranta da duk wani abu wanda ya zama da cewar na ba daidai ba ne ba. Idan an ce to ya Abubakar zo a je a faɗi a gunki a yi masa sujada a nemi taimakon su, sai ce a'a. Shi yasa Sayyidina Abubakar kafin addinin musulunci bai taɓa bautar wani Allah ba, bai taɓa shan giya ba, bai taɓa caca ba, bai taɓa ainihin wani abu wanda yake ba daidai ba. To haka ma zalika bayan addinin musulunci Abubakar bai taɓa ba.
Ai wata rana Annabi alaihi salatu wassalam a wata hira da suka yi da shaiɗan, Annabi ya ce me zaka ya ce ya shaiɗan, me zaka ce akan Abubakar? Ya ce wu ta ya wanda bai bi ni a lokacin jahiliya ba, bai bi ni ba, ta yaya zai bi ni bayan kuma ya karɓi addinin musulunci? To shi yasa Sayyidina Abubakar a zamanin jahiliya baya aikata abubuwan da suka zama na rashin ɗa'a, na rashin tarbiyya, bai taɓa aikatawa ba. Sayyidina Abubakar har sai da ta kai aka ce to ya Abubakar, kai ba za ka sha giya ba, ba za ka yi ƙwace ba, ba za ka yi caca ba, ba za to menene za ka shagala da shi? Ya ce kasuwanci. Ai sai na Abubakar sai ya shagala, ya shagaltu da kasuwanci, ya zama na har ya kai muƙamin attajiri. Abubakar a cikin attajiran Maka ana sa Abubakar yana daga 'yan gaba-gaba. Yana da yara, akwai Sayyidina Usman wanda yake zama sahabin Annabi kuma sirikin Annabi a nan gaba. Akwai Sa'adu, akwai Sa'id, akwai Suhaibu, waɗannan yaran Abubakar ne. Akwai Dalatu bin Ubaidillah, akwai Zubair bin Awwam, akwai Abdurrahman bin Aufin, wanda mahaifiyarsa Shafa'u ita ce unguwar zoman Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ma ainihin yaran Abubakar Siddiq ne. To a ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam kafin a aiko shi, Sayyidina Abubakar yana da wata al'ada. Al'adar nan tasa, idan ya je kasuwanci yana ganin ana wulaƙanta mutanen Makka saboda rashin masauki da suke da. Ai nan sai na Abubakar sai ce bai kamata a ce ana wulaƙanta mutanen Makka akan masauki ba. Ai sai na Abubakar sai ya sai gida, da ya sai gida shi Abubakar sai ya ce ya bar shi ga mutanen Makka, duk wanda ya zo ya sauka a gidan nan ba tare da ya biya ni ko ƙwandala ba. Ai ran nan a Sayyidina Abubakar ya je ainihin kasuwar Sham, yana cikin wannan gida nasa da ya siya. Ai Abubakar ya kwanta yana bacci, Abubakar kawai sai mafarki. An fito da shi daga cikin gidan, an kawo shi wajen ƙofar gidan, an kwantar da shi. Abubakar sai ya ga wata da rana sun taho ta sun zo sun dira a nan kan ƙirjin Abubakar. Ai sai na Abubakar sai ya sa hannunsa sai ya ɗauke su sai ya ajiye a kan wannan ainihin dutse. Ai suka ƙara tashi sama suka dawo a karo na uku. Sai na Abubakar bayan ya farka sai ya tattara ‘'yan Maka ya ce kai, na yi mafarki, ku bani labarin fassarar mafarkina. Suka ce ya Abubakar, me ka gani a mafarkinka? Ya ce kun ji kun ji abin da na gani. Wani daga cikin ‘'yan Maka sai ya ce ya Abubakar, ainihin ina ganin daɗin bacci ka ji. Abubakar ya ce kai, wannan bai kama da daɗin bacci ba. Sai wani ya ce to ya Abubakar, ainihin ina ganin kasuwancinka ne baka ci riba ba. Abubakar ya ce kai, wannan ba haka yake ba. Sai wani ya ce to ya Abubakar, ka san mu mutanen Makka ba mu da annabi, ba mu da littafi, ba mu da malami, ba mu da ilimi, don haka ka je wajen malaman Yahudawa su fassara ma wannan mafarkinka, saboda Yahudawa su suke da ilimi. Ai Abubakar ya karɓi shawara, ya je wajen wani rahibi, ana ce man Rahibu Bahira. Abubakar yana zuwa ya ce ya kai wannan malamin Yahudawa, mafarki nai. Ya ce me ka gani a mafarkinka? Abubakar ya ba shi labarin abin da ya gani a mafarki. Sai ya ce kai ɗan Maka ne? Ya ce ƙwarai, ni ɗan Maka ne. Ya ce ya sunanka? Ya ce sunana Abdulka'abati. Ya sunan babanka? Ya ce sunan babana Ibn Ƙuhafata, Ƙuhafata kenan. Sai ya ce kai ba Ƙuraishi ne? Ce ni ba Ƙuraishi ne. Sai ya ce to bara in baka wani labari, na san labarin fassarar mafarkinka, amma ba zan fassara ma mafarkinka ba sai ka bani ‘yan dinariyoyi. Ai Abubakar Ya ƙirgo dinariya 10, saɓanin ruwaya dai aka ce uku, ya bashi. Sai ya ce, to a cikin alƙaryarka, a cikin garinka, akwai wani annabi da za a aiko shi Baƙureshe. Wannan annabin duk duniya babu annabi kamar sa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Don haka ni kaina nan da kake gani, na karanta labarin wannan annabin a cikin Attaura, na karanta labarinsa a cikin Injila, na yi gwagwarmaya da shi. Wani wajen idan na ga sunansa sai na goge, in na goge in na gaba sai na ga sunan ya tashi kansa da kansa. Tun ina gogewa har na daina gogewa. Ka sani wannan annabin ni na yi imani da shi, amma na ɓoye imani na saboda waɗannan Yahudawan ‘yan uwana idan suka samu labarin wannan annabin to za su cutar da ni, ƙarshe su halakar da ni. Don haka wannan annabin da ka gani, wannan watan da ka gani, abin da yake fassara ma mafarkinka, annabin za a aiko. Sai Abubakar ya ce, to ya kai wannan malami, wannan annabin a kusa za a aiko shi ko a nesa? Sai wannan malami ya ce, mafarkin da kai, watan nan da ranan nan a kusa suka zo ma ko a nesa? Sai ce, ai ma sun hau ƙirjina. Sai wannan malami ya ce, to wannan annabin dab ake da aiko shi, in ma ba a aiko shi ba yanzu, to dab ake da aiko shi. Sai Abubakar ya ce, gaskiya ne, to wannan annabin na san shi ko ban san shi ba? Sai ya ce, wannan watan da ta wata ranar nan suka zo ma, ka gane wata ne da rana ko baka gane ba? Abubakar ya ce, na gane. Sai ya ce, to wannan annabin ka san shi, ya san ka? Sai ya ce, gaskiya ne. Wata na uku kuma da ranar nan, abin da yake fassara mafarkinka, duk inda aka faɗa annabin wajen kafa addini, kai ma sai an faɗe ka. Abubakar ya ce, haka ne. Ai Abubakar kawai sai ya bar kasuwanci, sai ya dawo gida. Yana zuwa gida sai ya ɗau wata al'ada shi Abubakar Siddiq. Al'adar da ya ɗauka ita ce, kullum sai ya ɗauko tabarma sai ya shimfiɗa ƙofar gida. Ga Asma'u ‘yarsa, da ya ga wani kyakkyawan mutum mai kyakkyawar ɗabi'a ya zo wucewa, sai ya ce, oh, ko wannan shine annabin? Sai ya ga ka zo ka wuce baka ba shi labarin annabta ba, sai ya ce, to ba kai ba ne ba. Ai idan wannan ya zo ya wuce, idan ya ga baka yi masa magana ba, sai ya ce, to wannan ba shine annabin ba. To yanzu mu kwana a wajen Sayyidina Abubakar, mu dawo gidan manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi alaihi salatu wassalam. Bayan Allah ya aiko annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa thiyabaka fadahir wa rijza fahjir wala, har dai Allah bayan ya saukar da waɗannan ayoyi, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Khadija, Allah ya ce ne wa'azi wa kowa da kowa, wa kike ganin ya kamata a kai wa tayin addini wanda zai taimaka a kafa addinin Allah? Ta ce, ka je wajen Amr ibn Hisham. Ya ce, a'a Khadija, wannan fitinanne ne, ba kya ganin kullum sai ya ɗebo yaransa an zo ƙofar gidan nan an yi rashin ɗa'a, an ce kaza, an ce kaza. To ka je wajen Abu Sufyan, ina ganin idan Abu Sufyan ya karɓi addini, kowa zai karɓi addini. Ya ce, a'a Khadija, Abu Sufyan idan zai karɓi addini, wannan kujerar tasa ta sarauta to zai sauka a kanta, in ya sauka a kanta kuma kin ga ba zai yadda ba. To wajen sai ta ce, to ga Abdul Ka'abat, na ga abokinka ne, kullum sai ya zo gidan nan na wajenka, kai ma sai ka je wajensa, ina ganin ka je ka kai masa tayan addinin musulunci ta ɗoro ya taimaka. Ya ce, gaskiya ne, kuma na ga mutumin kirki ne. Ai annabi ya taho. To mu koma wajen Abubakar. Abubakar yana zaune kawai sai ya ga annabi alaihi salatu wassalam ya tinkaro ya to. Ai yana zaune Abubakar da ya hangi manzon Allah sai ce, oh, ina ma ɗan gidan Abdullahi ya zama shine wannan annabin. Ga mutunci, ga zumunci, ga karamci, ga adalci, ga gaskiya, ga amana, ga cika alkawari, Ga ɗaukar nauyin wanda bai isa ya ɗauki nauyin kansa ba. Da zai zama shine wannan annabin, ai da kowa ma ya sallama ya bi shi, magana ta ƙare. Ai Annabi alaihi salatu wassalam, Sayyidina Abubakar yana wannan tunani, ai Annabi sallamarsa ita ta katse tunanin Abubakar. Ai Annabi ya nema sallama, Abubakar ya amsa, "Marhaba bika." Ai Annabi Abubakar ya ce, "Asma'u, e, tashi ki shiga gida." Asma'u ta tashi ta shiga gida. Annabi ya zauna a gefen tabarma, Abubakar ya zauna a gefen tabarma. Bayan sun zauna, sai Annabi ya ce, "Ya Abubakar, me ka sani dangane da halayyata da ɗabi'ata?" Sai ce, "A a a, ya ɗan Abdullahi, na san ka da gaskiya ga ama." Sai Annabi ya ce, "Tsaya iya nan, gaskiya ne." Sai Annabi ya ce, "Ya Abubakar, Allah ya aiko ni, Allah ya ce ni annabi ne mursali, da ni annabi ne tsawon shekara 3, amma yanzu Allah ya ce ai wa'azi wa kowa da kowa, na kawo ma ta yin addinin Musulunci, ko za ka karɓi addinin Allah?" Abubakar ya ce, "Ya ɗan Abdullahi, wannan zaman ba don kowa nake ba, don jiran wanda Allah ya aiko shi ne karɓi addini ne a hannunsa. Amma ya ma'aikin Allah, shin akwai wata mu'ujiza da za ka nuna mun wacce za ta sa na ƙara sassakankan cewa kai annabin Allah ne?" Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "A'a, ya Abdul Ka'abati, bai ishe ka mu'ujiza ba mafarkin da kai a kasuwar Sham Malam Rahibu Bahira ya fassara ma?" Ai Abubakar ya ce, "Sadaqata ya Rasulallah, wallahi kayi gaskiya, babu wanda ya san wannan mafarkin sai ni kaɗai." Annabi ya ce, "A'a Abubakar, ba haka za ka ce ba, cewa za ka yi babu wanda ya san mafarkin nan daga Allah sai ni Annabi alaihi salatu wassalamu sannan kai." Abubakar ya ce, "Gaskiya ne." Ce, "Ya ma'aikin Allah, yaya ake karɓar addini?" Annabi ya ce, "Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah." Abubakar ya karɓi kalmar la ilaha illallah a hannun Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wassalam. Bayan ya karɓi addini, Annabi ya ce, "Ya Abubakar, da kai Abdul Ka'abati ne, Ka'aba baiwar Allah ce, kai ma bawan Allah ne, bai kamata a kira ka da wannan suna ba, kamata ya ka canza sunanka." Sai Abubakar ya ce, "To ya ma'aikin Allah, a cikin sunayenka wanne ka fi so?" Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Na fi son Abdullahi." Sai Abubakar ya ce, "To ka samun Abdullahi." Sai Annabi ya ce, "To na canja ma suna daga Abdul Ka'abati izuwa Abdullahi." Sai Annabi ya canja masa suna, sai ya tashi daga Abdul Ka'abati sai ya koma Abdullahi ibn Quhafata. Sai Annabi ya ce, "To ya Abdullahi, tsakanin ‘'ya'ya da yara da bayinka da matanka da iyayenka, za ka iya kiran kowa zuwa addinin Musulunci." Abubakar ya ce, "Gaskiya ne." Abubakar ya shiga gida ya ce, "Ya ma'aikin Allah, dukiya za ta ba da gudunmawa a wajen kira?" Annabi ya ce, "Ƙwarai Abubakar." Ai Abubakar ya ci ko buhun algarara da dinariya, ya ce, "Ya ma'aikin Allah, mutanen Makka ana fama da hali, wanda bai da abincin da zai ci na kwana ɗaya ko sati ɗaya, a bashi na wata ɗaya." Ai Annabi ya karɓa, ya ce, "Ya Abdul Ka'abati, ya Abdullahi, Allah ya ma albarka, Allah ya ma kaza." Ai Annabi yana da gida, Sayyidina Abubakar sai ga yaransa sun da daga kasuwanci, kamar Sayyidina Usman yadda na faɗa a baya, akwai Sa'adu, akwai Sa'id, akwai Zubair, akwai Dalhatu, akwai Suhaibu, sannan akwai Abdurrahman bin Aufin. Suna zuwa suka ce, "Ya Abdul Ka'abati." Ya ce, "Ku dakata, na canja suna daga Abdul Ka'abati na da Abdullahi." Suka ce, "Ya Abdullahi, kai mai gidanmu ne, ai na cika mun ci riba a kasuwancin da muke, ai tun da muke ba mu taɓa kasuwanci mai riba irin wannan ba." Ya ce, "Ku dakata, ai ribar da na ci ta fi ribar da kuka ci." Suka ce, "A'a, Ka je kasuwa ne? Ya ce, a'a, ban je ba. To a ƙofar gida, a nan gida maka ka kasa haja? Ya ce a'a. Suka ce, ta yaya wanda bai je kasuwa ba, bai gina kasuwanci a gida ba, ta yaya zai ci riba? Ya ce, ƙwarai, aini ina da imani, ku kuwa ba ku da imani. Imani shine ribata. Suka ce, menene imani? Ya ce, kun san ɗan gidan Abdullahi? Suka ce e. To Allah ya aiko shi, Ubangijin Ka'aba, kuma na yi imani da shi. Suka ce, to ya kai mai gidanmu, tun da ka yi imani da shi, mu ma mun yi imani da shi. Sai ya ce, to abin da nake so da ku, ku karɓi kalmar la ilaha illallah. Suka ce, mun karɓi kalmar la ilaha illallah. A hannun wa? A hannun Abubakar Siddiq. Ya ce, to wannan dukiya ba ma sai an raba ba, kowa abin da ya yo min na kasuwanci da dukiyar da na bashi, uwa kenan, riba, uwar kasuwancin kenan, da riba da jarin da na bashi da ribar duka na ban masa. Amma ba ina nufin ku je gida ku tara dukiya ba, a'a, hidima za ku yi wa addinin Musulunci. Suka ce, mun ji, mun yadda, mun amince. Shi yasa dukiyar da Sayyidina Abubakar ya basu a Sayyidina Abdurrahman, wannan shine silar arzikin Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ya zama attajiri binoliya a fadar Annabi. Kuma haka ma Sayyidina Usman ya zama attajiri binoliya a fadar manzon Allah alaihi salatu wasalam. Yaran wane ne? Yaran Abubakar Siddiq ne. To Sayyidina Abubakar ya ɗebi waɗannan yara baki ɗaya ya kawo su ƙofar gidan Annabi alaihi salatu wasalam. Aka yi sallama da Annabi. Annabi yana fitowa sai ga sahabban nan su Abubakar suna zuwa. Annabi ya ce, ya Abubakar, waɗannan fa? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ai waɗannan sun yi imani, na kawo su a jaddada musu kalmar la ilaha illallah. Annabi ya ce, Abubakar, kalmar la ilaha illallah ɗaya ce, idan an faɗe ta magana ta ƙare. Abubakar ya ce, gaskiya ne, ai suna so su ji kalmar la ilaha illallah a bakinka. Annabi ya jaddada musu imanin, suka karɓi kalmar la ilaha illallah a hannun Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wasalam. To wannan Sayyidina Abubakar kenan. Wannan ta sa Annabi.